Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na AMD TV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, na lokacin ma har da ban haushi. A yau labarin namu zamu kawo muku shine ɗaya daga cikin ƙananan jaruma a masana'antar Kannywood kuma masu tasowa, wacce aka fi sani da Ummi Rahab. Ummi Rahab dai a shafinta na sada zumunta Instagram ɗinta ne a jiya muka ga ta wallafa wani bidiyo wanda take cewar alhamdulillahi, ita kam iPhone 13 Pro Max ɗinta ya iso. Wannan ne yasa mutane daban-daban masoyanta suke ta mata comment da sharhin cewar lallai su ma suna taya ta murna. Sanin kowa ne cewa dai wannan waya wacce ake lakabi da iPhone 13 Pro Max ita ce waya latest, wato sabuwa da ta shigo duniya, kuma dukkan alamun cewar tabbas sai ka zara kuɗin ɗinka masu yawa sannan zaka mallaki wannan waya. Kuma duba da cewar ita Ummi Rahab yarinya ce mai tasowa, kuma albashinta da take samu a masana'antar ta Kannywood, biyan da ake mata na fim, ba ma iya cewa ta iya tattara ta siyi wannan waya ba. To dai wannan shine ake kira da cewar an haifi bulu kuma an ƙi haifar bulu. Ummi Rahab dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suke tasowa ne, kuma a yanzu haka ake tunanin cewar za ta maye gurbin wato ɗaya daga cikin shahararrun nan wacce har yanzu ake tunanin ba ta da lafiya, wato Maryam Yahaya. Sai dai kash, Ummi Rahab bata karkatar da hankalinta wajen shirin fim ɗin ba, ta fi karkatar da hankalinta ne ga social media. Ummi Rahab dai shahararriya ce dai a TikTok, kowa ya sani, sai dai a wannan karan kuma inda ta bada karfinta Instagram take ƙara bayyana irin abubuwan da take na sha'aninta na rayuwa. To Ummi Rahab, mu ma nan gidan talabijin namu na MDTV Hausa ma iya cewar a kashe iPhone 13 Pro Max lafiya. Ku ci gaba da yi mana subscribing a MDTV Hausa, ma mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. AMD TV Hausa ta ku ce.